Muna ƙara faɗa cewar baƙin gadali ba abu ne wanda za ka tafi gurin 'yan ganye ka ce su baka shi su baka ba. Domin gadali yana da bala'in yawa, kuma kusan duk yanayin nau'ikansu tun daga kan ganye zuwa yanayin nau'i na jiki duk abu ɗaya ne. Amma shi baƙin gadali yana da abubuwa da hanyoyi da yanayika wadda ake gane shi. Sannan baƙin gadali wani irin abu ne wadda idan kana harka na bincike a ƙasa ko kana harka a wadda ya shafi gold ko zinare ko wani abu, idan ka haɗa shi da zaiba, in ka haɗa shi da zaiba kaɗan yanke shi kaɗan ka haɗa da zaiba ka naɗe a farin ƙyalle kai kamar laya da shi. To in Allah da in kana harkar haƙar gwal, duk inda yake da ka shiga rami za ka ji kawai ɓarayin gurin yana ƙara kamar gyare, kuma yana zooming ɗin shi yana jawo shi. Sannan wanda yake so ya gane guri akwai gold ko akwai zinare ko akwai wani abu, baƙin gadali ake haɗawa da zaiba sai a shafa turaren anush. Insha Allah in ka riƙe shi haka, abu ne na technology wanda duk inda ka je in kana juya shi haka guri in dai da gold za ka ji kawai gurin ya kama ƙara, za ka ji ita wannan layar ta fara ƙara. Sannan mutane da dama kuna zuwa za ku ga an jefa laya a cikin ruwa, an ebi dawa ko an ebi alkama an watsa. Yau za mu farke harkar 'yan tasarifi ne fa, duk irin abubuwan da suke nuƙu-nuƙu a kansu in Allah da mun juyo kan shi za mu warware muku insha Allahu. Kuma sai dai ku yi mana addu'a da fatan alkhairi, muna kuma godiya da kulawar ku gare mu. Idan ka samu baƙin gadali ka naɗe shi da baƙin ƙyalle ka tsoma shi cikin zaiba ya kwana 3, kullum kana ƙul huwallahu 110 goma. To insha Allahu bayan ka cire duk in ka jefa shi ruwa ka watsa dawa ko biliyan nawa kake so in Allah da za ka same su, kuma za ka karɓi abinka, za ka fitar da abinka cikin sauƙi. Wannan dai abu ana ayyuka da dama da shi, musamman masu irin magunguna na iska. Ya kamata ku fara amfani da baƙin gadali. Sannan wanda yake so maganin shi kar ya lalace, in dai ba na sha ba ne, kaɗan dangwali zaiba kaɗan ka jefa cikin maganin. Maganin komai rashin ƙarfinsa, ƙarfinsa zai ninku sau 100. Sannan wanda ya ɗan samu baƙin gadali ya ɗan ɗiga a cikin wani, ya ɗan ɗiga shi cikin wani wannan. To insha Allahu, haka dai ake ayyuka iri-iri kala-kala. A yaƙuri muna so mu karatuttuka sosai game da baƙin gadali, ga kuma yanayi na kiraye-kirayen mutane yana yanke mana karatuttukan, ga yanayi na Juma'a. Sannan akwai hanyoyi da dama wadda ake kashaful jinnu da kashaful rauhan da baƙin gadali, wadda in mun samu lokaci Allah ya yarda mai kowa mai komai, to insha Allah za mu yi bayani kusan one by one insha Allah a kansu. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Amin summa amin. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin bayanannuka akan tasarifi, wadda alhamdulillah la fahara Allah ya sanar da mu daidai bakin gwargwadon abin da ya kamata mu sani. Kuma tasarifi soyayya take sa mutum ya yi maka, soyayya take sa mutum ya baka. Duk wanda ka ga ya mallaki tasarifi, kuma in dai tasarifin na gaskiya ne kuma ya damu wai irin wannan tasarifin na ba ni 15,000 in baka 100,000, to Allah mai 100,000 za ta yi maka. Ai kar ka sake in za ka yi tasarifi ka nemi kuɗi kaɗan, saboda yana da wani irin abu, abu ne dai fa wanda in ka yi ko aka ma ba lalle ne ka ƙara yi ba a rayuwarka. To in ka, to me za ma za a yi da 100,000? Ko ka ji wani ya ce wai a bashi duk dubu, a bashi 50,000 ya ba da 500,000. Yanzu wanda zai tasarifi, kana so ka fita damuwa, kana so ka fita kunci, ka samu jari, me za a yi da wani 500,000? Ko a'a ka ji mutum ya ce shi tasarifinsa yana da shi amma miliyan 5 yake fitarwa, amma za a bashi 100,000. Wai kai soyayya fa take sa a yi tasarifi, ba wai kuɗi da za ka ba mutum ba. Ni wallahi yanzu in ƙaruna ne kai, in ba soyayya ba baka isa ma in ka min magana akan tasarifi ma, in ba ina matuƙar jin nauyinka ko kunyarka ba, in na yi blocking ɗinka har abada mun gama magana akan kira ko WhatsApp ma ko wannan, ba za ka ƙara sami na ba. Mene dalilin da za ka ce in zo in maka kuɗi?
Ni gwamnati ne ko ni wannan ne. Eh, soyayya take sa mutum ya yi maka in yana son ka, kun gamsu da shi, yana ganin irin wahalar da kake na rayuwa ko ya san irin bashikan da yake kanka da sauransu, to sai ka gan Allah ya da rabonka ya taimake ka ya yi maka ko ya baka. Amma irin wannan a zo da kuɗi mu ba da takarda na sirri kaza, a zo da kuɗi mu ba da takarda na sirri kaza, sirri soyayya take sa mutum ya baka takardarsa domin baka san ina ya sama ba, baka san wahalar da ya sa ya sha kafin ya samu abun ba. To kawai sai ka zo ɗan 1,000 ka ko ɗan 500 ɗinka sai ka zo ka ba mutum kawai ya ɗau takardar ka ɗau takardar shi original. Irin wannan masu cewa ka ba da dubu kaza a baka takarda kaza daidai suke da masu buga littattafai suna sayarwa a kasuwa. Ba su da wani bambanci, har gwara ma wa'yancan su sun fito direct kasuwancin ɗinsu, business ɗinsu suke yi. Eh, don haka da Allah 'yan uwa a tsaya a kula. Sirrikan da muke sa a group su ne sirrikan da ya kamata ku tsaya ku kalla. Bayanan da muke lokacin mu muke ɓatawa, bai kamata mu ɓata lokacin mu a ce ku kuma ba ku da lokacin sauraron mu ba. Da kuma lokacin da za ku dinga tura ma 'yan uwanku da sauransu da tura zuwa group group. In ka ga an yi karatu a group, kai ma samun ladan ka sai ka iba sai ka tura zuwa wani group ɗin, sai ka ga ka samu lada kuma wasu mutane da dama sun amfana. Ko a'a kana da ɗan uwa da yake da damuwa irin wacce ka ji an yi karatun, in ka tura mishi kai kana da lada, shi mai karatun yana da lada. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609.